Da matanku, a gina muku asibiti, duk yana cikin hanya. To amma yanzu na zo na same ku mutanazi'in, kuna rikici. Wato kuna ce mun kenan in kwashi kayana in yi gaba.
Malam, kakka biye mu.
Kuna son haka? In kuna so sai yi gaba, akwai su Fulani kuma suna nema. Kun san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wata rana Allah ya gaya wa annabi, ya nuna mishi Lailatul Qadr. Lailatul Qadr khairun min alfi shahr, tanazzalu al malaikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta me. Allah ya nuna wa manzo Allah Lailatul Fajr, Lailatul Qadr. Ya fito yana da bushara, yana farin ciki, yana so ya gaya mutane ga Lailatul Qadr, in kai ibada ya fi wata 1000. Ko da ya fito sai ga mutane biyu suna faɗa, suna rigima. Mutane biyu ta shajaran. Shikenan sai Allah ya ɗauke wahayin shi, sai Allah ya ɗauke mishi wannan. Ya yi bincike, ya yi bincike, rasa. Ya ce kun ga na fito da alheri amma mutane biyu na faɗa. Shikenan Allah ya ɗauke Lailatul Qadr. Jayayya mutum biyu a cikin al'umma, ba ku ba jayayya. Na san ba gaya muku ba, kusan wani abu cikin sunna ne. Muna cikin wani hali, muna cikin wani hali. Kun ga shigowa na nan wurin ku, kai kana so domin alheri zai zo wurinka, amma akwai maƙiyanku da yawa, hankalinsu ya tashi, ba sa son mu mu shigo. Ko ba ku sani ba? Ba sa son mu shigo. Me yasa suka kashe Sardauna? Dan irin shiga ƙauyukan nan da yake yi shine kawai shi za ka kashe shi, ba da wani abu ba. Saboda haka sunna ce, in manzo Allah alaihi salatu sallam zai arewa, in zai arewa sai ya fara fitowa kamar zai yi kudu, sai makiya su tsammani kudu yayi, sai su yi wata tasa kudu, shi kuma sai ya sulale ya wuce me? Ya wuce arewa. Wato irin tafiyar da muke yi, ba wai kullum sai mun zo mun gaya wa kowa ya sani ba.
Allah ya tsare ka, malam.
Kuna so kawai kowa ya ji? Domin in mun ce ga inda za mu zo yanzu haka cikin dajin nan, sai miyagu su zo su tarwatsa mu. Kun fahimci haka? Amma abin da za ku duba, wane ne ya zo, yana niyyar mu da alheri ne ko sharri? In alheri ne, ku yi maraba, walhamdulillah. Ba zai yi ba muna shiga rediyo muna faɗa kullum za ni na wurin, a'a, sai dai kawai su gan mu. Wanda ke na yi da shi kuma wanda baya nan ya ji labari. Kun gane? Saboda haka ina ba ku hankuri don Allah. Wannan wata irin tafiya ce daban domin tsaro, domin tsaro. To abin da nake so, shawara da zan baku, in kun yi irin kwamiti na tsaro, wannan kwamiti kuma muna so mu haɗa su da hukuma, a zo nan har nan a yi muku takardan zama ɗan ƙasa. Akwai wani abin da ake yi na takardar zama ɗan ƙasa, national identification ko? Ku yi, za mu taimaka, mu yi magana da su, su zo hannun su yi muku, da ku da matanku da 'ya'yanku. Kai, in ana yi wa saniya, ku yi mata ita ma. Kun fahimta? Kada ku yadda ba ku yi ba, domin nan gaba ko waya ba ka iya yi sai da shi. Waya ɗin nan, waya ɗin nan ba ka yi sai da shi. Saboda haka kowane ruga-ruga su yi kwamiti, su yi kwamitin tsaro, su zo su gaya mana sunayen 'yan kwamiti, mu ba su lambobi, mu yinka mu'amala da su, mu yi magana da ministry immigration, su zo nan kamar yadda muka zo haka, su sa teburinsu da kwamfutar su, kowa a mishi takarda, kowa. Domin zai zo wani lokaci, zai zo wani lokaci kana yawo da shanunka, kawai abin da za a ce, ina takarda?
In ka ce baka da takarda, sai a ɗauke ka sai Nijar ko Cameroon ko ina ko Togo, za a ce a kai ba ɗan ƙasa ba ne. Kar kuma ka ce a'a ba gaya mun ba, kun ga na zo na gaya muku, domin abubuwa sun canja. Saboda haka wannan kwamiti, Lajnatul Amn, kwamiti na tsaro naku, da shi za a yinka mu'amala da shi. Abinda sa na ce ku yi kwamiti kuma, domin al'umma da ta shiga cikin jahiliya kan rarrabe yake. In kana so ka san al'umma na cikin jahiliya, kawai ka tambaya yaya haɗin kansu, za a ce kai rarrabe suke. Shi sa Allah ya wa sahabban manzon Allah wa kuntum ala.